أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a ta jihar Gombe, Gombe State University, da ya ba mu damar haɗuwa domin karatun Alƙur'ani a wannan masallaci a waɗannan kwanaki, a yammacin waɗannan kwanaki na wannan wata mai albarka Ramadan. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa ayyukanmu karɓaɓɓu ne a gurin Allah. Allah ya azurta mu da ikhlasi da yin aiki bisa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna karatu a cikin Suratul Hajj. Karatun da ya gabata mun tsaya aya ta 20 da Mun tsaya aya ta 25.
25.
Za mu tashi aya ta 26 cikin Suratul Hajji insha Allah ta'ala. Kafin shiga, akwai wanda ya turo tambaya, ya yi sallama, ya ce yana gaisuwa da fatan alkhairi. Sai ya ce, malam, shin kamar yadda yake, idan mutum ya auri mace sai ta ce ba ta son shi, ba za ta iya zama da shi ba, za ta mayar mai da sadaki. To shin malam, sadakin kawai za ta mayar ko har da laifin da ya mata? Wannan irin tambaya ce wacce take da yawanci a babin aure, a yadda na fahimta. Bari suna ɗora shi akan wannan abu.
Kamar yadda wannan mai tambaya ya turo cewa idan mutum ya auri mata sai ta bayyana ba ta son sa, ya ce yadda yake shine sai ya mayar mata da sadakinta. To shi na yana tambaya, har da laifenta ne da ya yi mata za ta mayar masa ko kuma? A yawanci abin da yake gudana al'adunmu a nan da al'ummarmu a nan shine duk lokacin da harkar aure ya zo samun jarrabawa, to kowa yakan yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya kare kansa, kuma ta hanyoyi ko ta wace irin hanya. Zai tura tambaya, yana jira yanzu iya abin da yake jira a faɗa, ko maganar lefe ya dame shi, ko maganar sadaki, ita ma can haka ne, shi ma can haka ne. Ba safai ake zama a tsaya akan gaskiya a ce kawai kaza ne, ita ta san tana da laifi ko shi ya san yana da laifi ba. Magabata idan magana aure zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabi ya ce sake wanci, saboda haƙiƙanin gaskiya kenan, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Amma a zamanin mu na yanzu mutum sai ya kudindine iya laifinsa, ya nemi jingina abubuwa zuwa ga wani. Sai wanda suke zaune su biyu ko uku ko ita laifinta ba, sai ta jingina laifi zuwa ga wanda suke zaune. Duk wanda suka ji kuma sai su ɗoru a kai, shikenan. Haka kuma wancan, haka ka wancan. Don haka idan kaga an turo ma irin wannan tambaya, to ana jira ne a yanki wani abu na maganar da ka faɗa, ya je ya kafa hujja da ita wajen son zuciyarsa, wataƙila akan can ta ja daga tana jiran ita ma ta yanki wani abu ta je ta ɗora. To shi yasa ba safai ake ansa irin wannan tambayan ba ni a guna, musamman za a yi samun manyan malamai su ansa, ko kuma waɗanda suka ga cewa za su iya ansawa. Amma ni in dai abun da ya shafi aure ne, to sai in abun daga mutanen nan a gaban mutum, ga gaskiyar abu, ga gaskiyar abu, sai ya yi magana da abun da Allah subhanahu wataala ya hukunta, iya abun da aka sani. Amma in dai ba a turo takarda ne, kawai rabin magana ne ake so a ji, a je a kafa hujja da ita, a yi ta wasu abun nan. Don haka wannan maganan aure ne za ka yi layi huɗu mu ba da ansa, ai bai yi ba. Yau maganan aure sai an zauna, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum. Amma wannan ya ja daga, wannan ya ja daga, a dan tura takarda. Wasu mutane sun zo kwanan nan kafin azumi ɗin nan, suka zo suka tsaya tun bayan azahar suke zaune a masallaci suna jira. A koma daga university aka yi sallar la'asar, ce wallahi wata matsala ce. Shikenan ga su manyan mutane masha Allah. Wannan ya kawo magana, yana gama bayani sai ɗayan ya danna waya zai recording. Sai na ce wannan bayanin da ka yi sai manyan malamai, wallahu ta'ala alam. Shikenan magana ta riga ta kare a iyanan, saboda magana ce ta aure aka harɗo ta daga wajen can gefen university. Shikenan an tafi, ko wanda ya danna waya yana jira za a faɗa ne kawai, shikenan sai a je can kuma a sa. Aure ba wasa ba ne, yau kawai magana ce ta gaskiya. Aure in zai yiwu zai yiwu, wanda ba zai yiwu ba zai yiwu ba, amma a gina akan gaskiya. Mai laifi mai laifi, marar laifi marar laifi. Amma mai da aure wasa kawai, a yi ƙarya, a yi abubuwa, a zo a jingina wata magana, duk wanda ya ji kuma a kanta zai ɗoru, shikenan, eh haka ne, ai kaza ake, ai kaza ake. So aure ba wasa ba ne gaskiya, wallahu ta'ala alam. Da haka da lefe da sadaki duka ai ka samu malamai ku zauna sosai, waɗanda suka san haƙiƙanin abun da yake faruwa da waliyanka ko wakilanka da waliyanta, a tattauna a gani menene gaskiya, sai a sako malami a tsakani wanda yake ganin abun kuru-kuru, ba wanda zaka turo masa takarda kana jikin fila kana jira a baka labari ka tafi ba. Ina, wallahu a'lam. Allah ya samu dace. Za mu ci gaba da karatu insha Allah, aya ta 26 cikin suratul Hajj. Muna fata Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti. Bayyana musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tina musu yadda labari yake lokacin da muka nusar da Annabi Ibrahim makanal bait, gurin da ɗakin Allah yake. Akwai tarsasin ginin ƙasansa, amma ba a gina shi ya miƙe sama ba. Annabi Ibrahim alaihi salam akwai matarsa Hajara da ɗansa Annabi Ismail, waɗanda tun lokacin da Hajara ta aihu, Allah subhanahu wataala ya masa umarni cewa ya ɗauke ta ita da wannan jinjiri ya tafi da su can cikin wani rafi gairi zi zar'i, wani rafi wanda babu bishiya a gurin, babu ruwa a gurin, babu harkar rayuwa, ya tafi da su gurin. Ya yi guziri na su gurin, sai Allah ya ce to ka bar su a nan ka koma. Annabi Ibrahim ya bar falazata kabidihi, wato asalin ɗansa da ya fito daga cikin tsatsonsa, sannan kuma ga matarsa. Ya tashi ya juya zai tafi, sai ta ce a wannan guri za ka bar mu a wannan yanayi? Ya ce Allah ne ya umarce ni, ya ce wai in bar ku a nan in tafi. Ta ce Allahu amaraka bi hada, Allah ne ya umarce ka da wannan? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce to lan yudayyi'ana Allah, Allah ba zai tozarta mu ba. Ta ce bismillah, ya je. Don haka Annabi Ibrahim ya tafi. Da Annabi Ibrahim ya tafi alaihi salam ya koma, sai lokaci lokaci zai zo kenan. Ita kuma guzirinta ya kare, ga ruwa tana buƙatar ruwa, ba ruwa a gurin. Shine take ta nema ta hau dutsen Safa ta leƙa ko za ta ga wani mutane ko tawagar mutane sun je wucewa, ta nemi agaji. In ba ta gani ba sai ta gangara, in ta zo wurin tafiya wajen dutsen Marwa sai ta yi gudu-gudu ta je ta duba ɗanta, ta sake dawowa ta wuce ta. Haka ta yi ta zirga-zirga. Lokacin da take zirga-zirga tana neman agaji ba ta samu ba. A nan ya zamanto garinta gidanta, domin tana cikin wannan zirga-zirga gurin kafan yaron sai ya zama ruwa yana ɓuɓɓugowa. Shine ta zo, wani kauli yana cewa mala'ika yana cewa zam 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 zam, wato ruwan ya fito ya fito ya fito, ko kuma ruwan ya yi yawa yana cewa zam zam zam, ruwan ya tsaya a bisa yare na Ibrahimiyya. Don haka ruwa ya faru a gurin. Wasu 'yan fatauci sun zo wucewa masu raƙuma Larabawa za su je ƙasar Sham, suka hango tsuntsu a saman gurin, suka ce kai, wannan tsuntsun ba a ganinsa a guri sai in akwai ruwa. Sai suka soma bincikawa, suna bincikawa sai suka ga wannan mata da ɗanta, ga kuma ruwa nan. Haka suka shiga, suka ƙulla lada da ita, suna biyanta, suna amfani da ruwan. Ruwa ya ta bugowa. Haka shine ruwan Zamzam.
wanda ya samu asali daga wannan lokaci. Zirga-zirgar da ta yi kuma shine ake tafiya tsakanin Safa da Marwa, saboda ta yadda da hukuncin Allah. Allah ya sanya Safa da Marwa ya zamanto wajibi a cikin aikin umra da aikin hajji gaba ɗaya. Don haka Allah subhanahu wataala ya yadda da abin da ta yi. To a wannan lokaci Annabi Ibrahim alaihi salam, tunda ya bar ɗansa da matarsa a gurin, yana can ƙasar Sham, Siriya a yanzu kenan. To yakan zo lokaci bayan lokaci, ya ɗan zo ya duba su, wani lokaci ya koma. Shine Larabawa da suke wucewa sun ga akwai ruwa a gurin, sun yadda zango har suka yi wani ƙauye wanda ake ce masa Bakka. Wannan shine asalin sunan Makka, Bakka. Haka wannan ƙauye suna rayuwa a gurin, ita kuma suna biyan talada na ruwan da suke amfani da shi. To Annabi Ibrahim alaihi salam yakan zo ya ɗanyi ɗau lokaci sannan kuma ya koma. To shine wata rana ya zo, bayan ma Annabi Ismail ya girma har ya yi aure a cikin waɗannan Larabawa wanda asali suka taso daga Yaman, wanda daga su ne aka tsatson wannan Larabawa na Annabi Ismail da ya haɗe da Larabawa suka haifi tsatson Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito daga cikinsu. Shine wata rana Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya gama zama zai koma, sai Allah ya nuna masa ya ce wancan ɗakin ka tashi ka gina shi. To shine cewa Annabi Ibrahim, Annabi Ismail ɗansa, to ka taya ni mu gina, Allah ya yi mun umarni cewa in gina wannan ɗaki. Shine Allah yake ba da labari, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To shine Allah ya faɗi a nan, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti, lokacin da muka nusar da Annabi Ibrahim makanal baiti, wannan gurin ɗaki din, cewa ya gina, ya gina. Ƙa'ida Allah tushrik bi shay'a, ka gina shi da sunana, ka gina shi domin ni kadai, inji Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim. Kuma kar ka haɗa wani abun bauta koma bayana da ni a gurin sha'anin ibada a wannan ɗaki. Wa tahhir baitiya, ka tsarkake wannan ɗaki na wanda ta'ifina, ga wanda za su rinka tsawafi, wal qa'imina, da wanda za su yi tsayuwa na sallah, war ruk'i sujud, da masu ruku'i da sujjada. Sai zamanto an gwama tsawafi wanda shi kadai a gurin ne kadai ba inda ake ibada tsawafi sai ginin ɗakin Ka'aba. Sannan sai Allah ya ambaci alqa'imina war ruk'i sujud, wannan kuma abin da ya shafi sallah ne. Aka ambaci waɗannan ibadu guda biyu, da tsawafi da sallah, ba ambaci zakka ba, ba ambaci azumi ba, sai ka ambaci tsawafi wanda shi nau'i ne na yanki na nau'in ibada a aikin hajji ko umra wanda ake yin sa a wannan guri. Amma sai aka ambaci sallah, shine alqa'imina war ruk'i sujud. An ambaci sallah ne a nan, malamai suka ce saboda kasancewar sallah ba a yin ta sai an fuskanci alƙibla, alƙibla kuma ita ce Ka'aba. Don haka tana da alaƙa da ɗakin Ka'aba ita ma sallah, in dai ba a wasu yanayi wanda ya halatta a yi sallah ba a fuskanci Ka'aba ba. In dai sallah za a yi ta ana zaman lafiya, ba matafiyi zai yi nafila ba, matafiyin zai yi nafila zai iya kallon ko ina ya yi sallah, yana cikin halin tafiya kuma nafila zai yi ba farilla ba. Hakanan in mutum ya ɓace wa alƙibla sai ya yi sallah ta wani gefe ba gurin alƙibla ba, shi ma uzuri ne. Amma in dai a yadda aka sani ne, to dole a fuskanci alƙibla. To kasancewa za a fuskanci alƙibla, a kenan sallah tana da alaƙa da Ka'aba, domin Ka'aba ita ce alƙibla. Shi yasa aka ambace su a nan, wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. Sannan sai Allah ya ce masa wa adhin fin nasi bil Hajj, kayi shela wa mutane, ka kira mutane su zo su yi aikin hajji. Ya tuka rijalan, za su zo maka da kafa, suna masu tafiya da kafa. Wa ala kulli dhamirin, za su zo maka a bisa ababen hawa daban-daban, wasu jirgin ruwa, wasu jirgin sama, wasu motoci, wasu kowa da irin abin da zai zo. Ya'tina min kulli fajjin amiq, za su zo maka suna masu ibadar aikin hajji, min kulli fajjin amiq, ta ko ta wane wato mabubbuga mai zurfi.
Amiq, mai zurfi, ma'ana kowace hanyar da za a zo zuwa Ka'aba da ita za a yi. Wannan Allah ya yi umarni Annabi Ibrahim ya yi shela a kira mutane su zo su yi aikin hajji. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya Rab, sauti na ai ba zai isa ba. Yanzu ina nan, idan na yi shela na ce mutane su zo aikin hajji, ta yaya za su ji? Sai Allah ya ce masa, a'a, kai ka yi shela, shine abin da muka umarce ka, isarwa kuma yana gare mu. Don haka Annabi Ibrahim ya hau dutsen Safa a wani ƙauli, a wani ƙauli kuma ya hau dutse daga cikin duwatsun Makka. Da ya hau dutse sai ya yi shela, ya ce, ya ayyuhan nas, inna Allaha qad ittakhadha baitan fahujju. Ya ku mutane, Allah ya riki ɗaki, wannan shine ɗakin Allah, fahujju, ku ziyarci ɗakin Allah. Sai Allah ya isar da saƙon har ga waɗanda suke cikin tsatson iyayen iyaye, wanda jikokin jikoki, duk wanda Allah sa zai amsa, sai ya amsa kiran Annabi Ibrahim. Shi yasa idan mutum ya je aikin haji ko umra yake cewa labbaik Allahumma labbaik, amsa kiranka ya Allah, amsa kiran da mutum ya yi yana cikin tsatson iyaye. Wasu sun ansa a wancan lokaci, wasu suka rinka ansawa, abun Allah ya isar da shi tun daga lokacin da ya kira har zuwa ila qiyamis sa'a, wato har zuwa ranar tashin alkiyama. Wasu ma sun ansa sau biyu, wasu sun amsa sau uku, wasu sun amsa sau ɗaya, wasu sun amsa in lokacin da Allah ya kaddara wa mutum yayi, to shikenan sai yayi. Allah subhanahu wataala sai ya yassare masa tafiya, sai ya tafi. To shine Annabi Ibrahim yayi shela. Allah subhanahu wataala yana cewa walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wajibi ne mutane, Allah ya farlanta, ya wajabta musu ziyartar ɗakin Allah, man istata'a ilaihi sabila, wanda duk ya samu damar zuwa ya ziyarci ɗakin Allah, Allah ya wajabta ya aikin hajji. Ma'ana rukunun ne min arkanil Islam, rukuni ne daga rukunin musulunci zuwa aikin hajji. Annabi Ibrahim alaihi salam shine wanda ya gina ɗakin Ka'aba, Allah ya umarce shi yayi shela aji. Liyashhadu manafi'a lahu, don su shaida wato manafi'a, amfanin duniya da lahira gare su, lahum, gare su, su mutane. Idan aka je aikin hajji za a samu wato rahamar Allah da gafarar Allah da ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna. Wannan amfanin lahira ne. Sannan akwai amfanin duniya, sanayya da kuma kasuwanci da wayan wasu abubuwa da koyan wasu abubuwa waɗanda mutum bai iya su ba a ƙasarsu, ko kuma sai da wasu kayayyaki wanda inda a ƙasarsu ne ba zai samu ciniki kamar yadda zai samu a can ba. Wa yadhkuru smallahi, sannan mutane su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a cikin kwanaki sanannu. Malamai sun yi saɓani ko sun faɗi ma'anoni cikin ma'anan ayyamin ma'lumat, kwanaki sanannu. Mafi yawan malamai sun tafi kan cewa ayyamin ma'lumat su ne ayyamul ashr, kwanaki 10 na Zulhijja, kwanaki 10 na farkon Zulhijja, daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 10 ga watan Zulhijja, su ne ayyamin ma'lumat. Liyadhkuru ismallah wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ayyamin ma'lumat su ne ranan Arfa da ranan sallar layya da kuma kwanaki 3 bayan sallar layya. Su ma wa'innan kwanaki uku dukansu kwanakin yanka ne. Don haka waɗannan kwanaki guda biyar su ne ayyamin ma'lumat. Waɗansu kuma suka ce a'a, ayyamin ma'lumat kwanaki 10, daga 1 zuwa 10. Kwanaki daga 11, 12, 13 su kuma su ne ayyam ma'dudat, kamar wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratul Baqara: wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Ayyamin ma'dudat su ne ayyamut tashriq. An ambace su ayyamut tashriq saboda ana shanya naman layya da naman hadaya su sha iska kar su lalace, shi ne ake cewa ayyamut tashriq. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Wasu ɗau ayyamin ma'dudat su ne kwanaki 3, 11, 12, 13. Waɗannan ko malamai suka ce ayyamin ma'lumat su ne kwanaki 10, daga 1 zuwa 10. Wasu kuma suka ce a ayyamin ma'lumat su ne Kwanan 9 ga wata shine ranar Arfa, da ranar 10 ga wata shine ranar layya, shine yawmul hajjil akbar, da ranar 11 da 12 da 13 su ne ayyamut tashrik. In an haɗa su wa'innan kwanaki biyar su ne ayyamin ma'lumat. Don haka wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Saboda su ambaci Allah a wa'innan kwanaki sanannu bisa abin da Allah ya azurta su da shi na bahimatul an'am. Bahimatul an'am su ne raƙumi da raƙuma da bujumi da saniya, ma'ana namiji da ta mace, da rago da tinkiya, namiji da ta mace, da kuma taure da akuya, su ne namiji da ta mace. Waɗannan su ne thamaniyata azwaj waɗanda Allah ya ambace su a suratul an'am. Don haka waɗannan su ne bahimatul an'am. Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, bisa abun da Allah ya azurta su da shi na bahimatul an'am. Bahimatul an'am waɗanda ake yanka su a hadaya, ake kuma yanka su a layya. Idan an zo yanka su ana ambaton Allah, bismillah Allahu akbar, ko bismillah wallahu akbar. Wani ƙarin riwaya, bismillah wallahu akbar wala ilaha illallah. Wannan ana bismillah wallahu akbar in an zo yanka. Duk waɗanda za su yanka a duniya, waɗanda za su yanka hadaya, da waɗanda za su soke raƙuma na hadaya, da waɗanda za su yanka na lahiya, da waɗanda za su soke raƙuma na lahiya, duka waɗannan suna yi ne wato a ranar layya, suna ambaton Allah, suna kuma kabbara. Shine wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ce fakulu minha, ku ci daga waɗannan dabbobin naman layya da naman hadiya. Da wannan sashin malamai suka ce cin naman layya wajibi ne, amma rinjayen malamai suka ce a wannan umarni ne a bisa istihbab, ma'ana in mutum yana sha'awa yayi layya to ya ci naman layya, in kuma yana ƙoshe shi nama ba matsalarsa ba ce, in ya ga ba zai ci ba shikenan, ba dole ba ne. Amma a bisa ƙaulin cewa dole sai an ci naman layya, sashin malamai suna ganin cewa idan aka yanka naman layya, wanda ya yanka wannan dabba to sai ya ci nama, shine fakulu minha, ku ci daga wannan nama. Amma wannan magana ba shine mai ƙarfi ba. Maganar jumhurin malamai, rinjayen malamai shine in mutum bayi da sha'awa don bai ci naman layya ba, babu matsala. Sai Allah ce wa at'imul ba'isal faqir, sannan ku ciyar da alba'is wanda yake cikin halin talauci, alfaqir mabukaci. Naman layya za a ci, wanda suka yanka naman za su iya ci, sannan su bayar ga waɗanda suke da buƙata. Sannan akwai kyauta ga wanda shi ma yana da wadata ma, amma a bashi kyauta, ko don dangantaka, ko don amintaka, ko don mu'amala da aka saba yi tare. Shi ma yayi layya yana da wadata, amma ko mutum ya bashi daga naman layyan da yayi, wannan babu laifi cikin haka. Haka nan hadaya, waɗannan duka ana magana ne akan hadaya da layya. Allah ce thumma liyaqdu tafathahum, sannan su gama aikin hajjinsu. Tafathahum ay manasikahum, ma'ana su gama aikin hajjinsu da aka farlanta musu. Wal yufu nuzurahum, sannan su cika alƙawuran da suka yi na bakanni tsakaninsu da Ubangiji. Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq, sannan su yi tawafi da ɗaki wanda yake ‘yantaccen ɗaki, al-atiq, wato ‘yantaccen ɗaki, wanda ɗaki ne wanda babu shirka, Allah bai yarda da shirka a cikinsa ba. Ɗaki ne wanda da gumaka aka sa a ciki, Allah subhanahu wataala ya sa aka karya su, aka fidda su, aka tsarkake ɗakin. Wannan wal yatawafu bil baitil atiq ana nufin tawaful ifada. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gangaro daga filin Arfa ya kwana a Muzdalifa da safe, da ya kwana a Muzdalifa kwanciya kawai yayi, ba na filfili ba, ba addu'a ba. Da ya kwana da safe, lokacin da yayi sallan asuba, a lokacin da ya daga hannu yana mai fuskantar alƙibla yana addu'a. Idan aka zo daga Arfa, kwana a Muzdalifa wajibi ne. Alhazai suna da gaggawa, zaka ga an zo ana ta kwakwance, amma wasu su ce ai an ce in dare yayi za a iya tafiya. Waye faɗa? Waɗanda kawai aka musu uzuri Su ne waɗanda suke da rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa uzuri waɗanda suke da rauni da masu raka su, sai kuma masu aiki wa alhazai. A wancan lokaci akwai waɗanda suke ebo ruwa su kawo Mina, to su an musu uzuri su tafi cikin dare don su ebo ruwan kafin alhazai su iso. Amma in ba haka ba, Alhaji wajibi ne ya kwana a Muzdalifa. In bai kwana a Muzdalifa ba, fidiya ta kama shi a bisa ƙaulin mafi rinjayen malamai. Mutum zai ce maka Malikiya yake yi, amma in ya zo wannan gurin sai ya tsallake, bai san me yake yi ba, bai san me yake yi ba. Don Malikiya, in mutum bai kwana a Muzdalifa ba, zai yanka dabba. Saboda haka kwana a Muzdalifa wajibi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwana a gurin, ya ce man bata, man waqafa mawqifana, wanda ya tsaya a inda muka tsaya jiya, filin Arfa kenan, wa bata mabitana, ya kwana a inda muka kwana yau, shine Muzdalifa kenan, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abun da ya wuce na zunubinsa. Sannan ya ce khudhu anni manasikakum, ku yi aikin hajji yadda kuka ga ina yi. Da ya zo gurin ya kwana. To da ya kwana a lokacin ya sa aka ebo masa tsakuwa wanda zai jefi dutse da su, zai jefi shaidan da su, jifa Jamratul Aqaba wanda ake ranar sallah kenan. Washe gari ran sallah, ranar sallan da safe, bayan ya tsaya tsayuwan Arfa ran 9 ga wata, ya kwana a Muzdalifa, ranar layya ta same shi a Muzdalifa kenan. Don haka da ta same shi, da yayi sallan asuba, to nan ne ya tsaya ya daga hannu yana addu'a. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an zo Muzdalifa kwana ake kawai, za a yi sallan magariba da isha jam'an wa qasran, domin ba a sallan magariba a filin Arfa, kuma ba a barin filin Arfa sai magariba ta yi. Amma ba za a yi sallan magariba a filin Arfa ba, sai a tafi a gangara zuwa Muzdalifa. In an zo Muzdalifa sai a yi sallan magariba raka'a uku, sai a yi sallan isha raka'a biyu, kawai sai a kwanta a yi bacci. Idan an kwanta an yi bacci, sai bayan sallan asuba ne ake daga hannu a yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi. Bayan ya daga hannu, bai sauke hannunsa ba har sai da wato rana ta yi abin, sai da gari yayi haske saura fitowar rana. Sannan sai ya ce a miƙo masa tsakuwa. Su Abbas, abin, su Fadl ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, shi ya miƙo masa tsakuwa. Ya dago wani ya ce yayi girma, ya dago wani ya ce yayi kankanta, har ya dago dutsen da ya dace ya bashi. So sannan a lokacin ya ce khudhu anni manasikakum, ku yi aikin hajji yadda kuka ga ina yi. Da nan ya gangaro, da ya zo sai ya yi jifa Jamratul Aqaba, jifa guda bakwai. Sannan bayan ya yi jifa, sannan sai je soke dabba da ya zo da ita. Ya zo da raƙuma masu yawa, ya ce zai soke abin da ya sawwaka, sauran kuma sahabbai su ƙarisa. Raƙuma da suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kowace raƙuma kawai sai ta kawo wuyanta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana so ya soke ta, kar a ce tana cikin sauran wanda wasu ne za su soke ba shi ba. Saboda yadda suke sha'awa da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, soke ta za a yi fa ta rasa ranta a duniya. Amma da ya ce zan soke wasu, zan bar muku saura ku karisa, kowace raƙuma da ta ji haka sai ta zo tana gaggawa, tana miƙo wuyanta ya soke ta shi da hannunta. Wannan shine daraja da dabbobi suka sani, mutane kuma wasu ba su sani ba, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya soke dabba, sannan sai ya yi aski. To sai ya gangaro Makka domin ya yi tawaful ifada. Shine wannan Allah subhanahu wataala ya ce wal yatawafu thumma liyaqdu tafathahum. Idan aka yi Jamratul Aqaba, sannan aka soke dabba, sannan aka yi aski, to shikenan a jere haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da su. Amma yanzu mutum daga cikin sahabbai ma, wani daga ya zo ya yi jifa sai ya gangara ya je ya yi tawafi, wani kuma da ya yi jifa sai ya aske kafin ya soke dabba. Sai suka zo suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, mu fa mun gaure abun. Wani ya ce ni da na yi kaza sai na yi kaza, sai ya ce if'al wala haraj, babu laifi. Wani kuma ya ce ya Rasulullah, ni kuma kaza na fara yi sannan sai na yi kaza, ce if'al wala haraj, babu laifi. Haka nan masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shay'in quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. Duk abin da aka tambaye shi, wani ya ce yayi kaza, wani ya ce yayi kaza, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar musu da hankali. Domin in aka ce mutum aka ce masa ai bai yi ba, to yaushe zai yi kuma? Sai bari kuma, bari kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataƙila baya nan, domin yana cewa la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ko la'alli la alqakum ba'da hijjati hadhi, wataƙila ba zan sake haɗuwa da ku bayan wannan haji. Bai sake dawowa aikin haji ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ta summa liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, shine tawaful ifada. Zalik na.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah subhanahu wata'ala ya sanya tawaful ifada ya zama rukunin min arkanil hajj, rukuni ne daga cikin rukunan hajji tawaful ifada, da waccar aya da aka kare, wal yatawafu bil baitil atiq. Da wannan yake nuna idan mahajjata sun yi aikin hajji suka gangaro a ranar layya suka zo suka yi tawaful ifada, shikenan. Yawanci wannan gangarowan ya fi dacewa da sunna a wannan ranar, kuma ma an fi samun sauƙin yi, saboda idan mutum ya ce zai zauna a can har sai ran da aka fito, ana cunkoso sosai kuma an shiga ɗoyiniya. Sannan in a zamanin yanzu ne, to an soma toshe hanyar ƙofofin shiga harami, duk da cewa ana bari sama da sati a yanzu mutane da kayansu na gida ko ba ihrami a jikinsu za su shiga su yi tawafi, saboda an san akwai wanda tawaful ifada ya hau kansu. Mutum kuma zai iya jinkirtawa din, ya zauna in ba zai iya tahowa ba a ranar akwai ɗawainiya. Jiya ya yi tsayuwan Arfa, ya dawo Muzdalifa ya kwana, sannan ya gangaro, sannan yanzu ya wuce Makka, ba zai iya ba. To sai koma ya zauna a Mina, ya kwana, washe gari a yi jifa, ya kwana, washe gari a yi jifa. In ya yi nufin fita daga kwana 2, shikenan. In ya fito watakila sai zo ya yi tawaful ifada. In ya ga dama zai iya jinkirta tawaful ifada din har sai wasu 'yan kwanaki 2 ko 3, amma ko ba kuma sakaci kamar yadda waɗansu suke yi ba, musamman waɗanda suka saba hidima wa alhazai ko suka saba zuwa aikin haji, sai kaga kawai sun manta da shi, sun bar shi, wai sai can wata rana. Har ma wasu kaga suna sakaci. In mutum zai yi aiki, ya yi shi domin Allah, kuma ya yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Inda kuma uzuri ya faru, akwai damar a jinkirta, to shikenan sai a jinkirta. Amma in kana da dama, ranar layya idan mutum ya zo ya yi jifa, sannan ya gangara ya je Makka, ya je ya yi tawaful ifada, duk wani abu ne mai sauƙi. Da kafa mutum zai iya gangarawa, ga hanyoyi nan na kafa, ga hanyoyi na mashin da mota, waɗanda hawa mota a wannan ranar yakan ba da wahala sosai kafin mutum ya iya isowa. Muna faɗin wa'annan abubuwan ne saboda watakila masu zuwa aikin hajji, don haka ana haɗawa hada bita kenan a nan. Don haka idan mutum ya gangaro ya yi, shi kenan ya yi tawaful ifada. Idan mace mai al'ada, al'ada ya zo mata, to ita ba za ta yi tawafi ba, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha tawafi an zo shiga Makka ayi tawafi, sai al'ada ya zo mata, sai ta fashe da kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma laki anufisti, al'ada ya zo miki ko? Ta ce eh. Ya ce if'ali kullama yaf'alu al-hajj ghaira an la tatufi bil bait. Duk abin da mai hajji yake zaki iya yi banda tawafi. To idan mai al'ada ta zo ba za ta yi tawafi ba. Haka nan ko da tawaful qudum, tawaful qudum shi ma wajibi ne. Tawaful qudum, tawaful ifada, wannan dole sai an yi su ga dukkan nau'o'in aikin hajji. Sai dai wanda yake ya zo da kirani ko ya zo da ifradi, idan ya zo ya yi tawaful qudum shine na umransa, shine na hajjinsa. Amma yana da sauran tawaful ifada a kansa, ko ifradi yayi ko kirani yayi ko tamattu'i, balle ma tamattu'i. To wannan tawaful ifada shine wannan nassin ayan take magana a kansa. To idan mace tana al'ada ba da ma ta yi tawafi. Akwai kuma tawaful wada, tawafin bankwana, wanda in an gama aiki hajji shi kam sai ran da aka ce muku yau da daddare za ku tashi, to sai ku yi tawaful wada. Domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ij'alu akhira ahdikum bil baiti tawafa, Ku sanya ƙarshen alaƙar ku da ɗakin Allah ya zama tawafi. Don haka idan mutum ya gama zama a aikin haji, to wannan tawaful wada shine wanda jiya aka yi bayani cewa in za ka yi shi, shi kam sai ka sa ihrami, wannan babu laifi, domin yana daga cikin sauran aikinka na aikin haji ko umra. A irin wannan mutum zai iya sa ihrami don a bar shi ya je inda zai yi da wuri ya dawo. Don wani sa'i za ka samu ana cewa maza maza ku je ku yi tawaful wada, duk da cewa akan sanar da mutane tsawon awowi kafin lokacin. To idan aka zo aka yi tawaful wada, mace mai al'ada tawaful wada ma ba za ta yi ba saboda tana da al'ada. To ba ta yi tawaful ifada ba, ga tawaful wada ya zo, kuma gashi ana dab da cewa za a tafi. Wata al'adanta yana ɗaukan kwanaki da yawa. Malamai suka ce in ta yi sa'a ta tsarkaka, ba ta yi tawaful ifada ba, ga tawaful wada kuma ya zo, to sai ta yi jam'un niyya, sai ta yi tsarkaka, sai ta je kawai tawaful wada ɗin ne kuma shine tawaful ifada. Za ta yi niyya a zuciyarta, tawaful ifadan yanzu za ta yi kuma shine tawaful wada, shine tawafin bankwana. In ta yi tawafi guda ɗaya kawai, ba sai ta sake wani tawafi ba, shikenan ta gama. Idan kuma har aka zo tafiya fa bata tsarkaka ba, to shikenan kawai ita kam tawafi ya sauka a kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa tawafi ya sauka a kanta, sai ta tafi garin su kawai, ba sai ta yi wannan tawafi. Amma in ba ita ba, to kowa ya zama wajibi sai ya yi wannan tawafi. Tawaful ifada wajibi ne, rukuni ne, amma mace mai al'ada tana cikin wannan yanayi. Don haka tawaful ifada wanda yake rukuni ya haɗu da tawaful wada, sau da yawa mata ba safai yake take iya cinye wa'innan kwanakin bata samu tsarkaka ba, amma yana iya kama ta ta zamanto ta cinye kwanakin bata samu tsarkaka, ta yi tawaful ifada daban ba, ta zo ta yi tawaful wada daban ba. Don haka ya halatta gare ta, za ta iya haɗawa, sai ta yi jam'un niyya. Allah subhanahu wataala ce zalik, wannan bayani gaba ɗaya da Allah ya tsara na aje ayi aikin haji, ayi kaza, ayi kaza, Allah ya yi shi ne wa man yu'azzim hurumatillahi, duk wanda ya girmama alhurman Allah, ma'ana hadaya da layya. Malamai suka ce dalilin saukan wannan aya wa man yu'azzim hurumatillahi, sai suka wayi gari in mutum zai je aikin hajji, to hadayarsa sai rinka bata abinci, yana girmama ta, yana bata abinci akai akai. Wani kuma layyarsa, idan mutum ya sayi ragon layya ya kula da shi, yana daga cikin wa man yu'azzim hurumatillahi. Don sun fassara shi zalik wa man yu'azzim hurumatillahi, yawan kiwata abin da za a yi layya da shi ko abin da za a yi hadaya da shi. Wanda duk ya kasance yana girmama cewa wannan hadaya ce ko kuma wannan ragonsa na layya ne ko taurensa ko tinkiyarsa na layya, sai rinka ba ta kula, to yayi amfani da wannan aya. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih, wannan shine zai samu alkhairi gare shi inda rabbihi, a gurin ubangijinsa. Wanda duk ya keɓe rago don ya yi layya da shi, sai rinka kula da wannan ragon, yana bashi abinci daban, yana bashi ruwa, yana bashi abubuwa, ragon ya yi ƙiba, to wannan ya girmama alhurmar Allah, shi kuma Allah zai girmama shi. Wa uhillat lakumul an'am illa ma yutla alaikum, Allah ya ce an halatta muku cin dabbobi na ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta muku cewa bai halatta ku ci ba. Su ne hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi Allah wa ma uhilla li ghairi Allah bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u, sai ce illa ma zakaitu wa ma dhubiha ala nusubi. Waɗannan duka an haramta, ko da suna cikin bahimatul an'am, dabba da ta mutu kawai, ko mawquza wacce wata ta aka jefe ta ta mutu, ko wata yar uwarta ta soke ta ta mutu, wan natiha kenan wacce yar uwarta ta soke ta ta mutu, ko kuma almunkhaniqa wacce ta shaƙe kanta ta mutu. Duk waɗannan ko da rago ne in ya shaƙe kansa ya mutu, shikenan ya zama ba abinci. Shine wa uhillat lakumul an'am, ku sani an halatta muku cin damun wato dabbobin bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. In kaga dama zaka iya sayan rago a gidanka kawai, a je a yanka a fede, shikenan kawai da shi za a yi buɗe baki. In kaga dama zaka iya yin wannan. In kaga dama zaka iya cin kaji, abu da saniya a gidanka, duka wannan ya halatta. In kaga dama zaka iya rabawa mutane kayanka a ci, A yanka, a yi duk abin da ake so. Wannan wa uhillat lakum al'an'am illa ma yutla alaykum. Allah ce fajtanibur rijsa min al-awthani, don haka ku nisanci ƙazanta min al-awthani, na wato gumaka, wajtanibu qawla zur. Fajtanibu rijsa min al-awthani. Wannan me yasa Allah ya faɗi wannan? Malamai suka ce Allah ya saukar da wannan gabar aya ne saboda abin da mutanen jahiliya suke yi. Mutanen jahiliya, idan mutum ya kamo raƙumi ko ya kamo saniya ko ya kamo rago, idan ya zo sai ya zo gaban gunkinsa sai ya yanka. Idan ya yanka kuma sai ya ɗebi jinin sai ya kwara akan gunkin nasa, sannan sai ya aje naman a jikin gunkin, sai ya kwana ko kuma ya ɗau wani lokaci, sai a ce gunkin ya ci nasa, don haka ya ci nasa kenan, ya tafi. To sai Allah ya ce fajtanibur rijsa min al-awthani, ku nisanci kazanta na gumaka, kar ku kai dabbobin ku gurin gumaka, ku yanka domin Allah. Sannan sai Allah ya ce wajtanibu qawla zur, ku nisanci qawla zur, maganar da ba ku shaida ba, maganar da ba ku da ilimi akan ta, kar ku yadda ku yi ta. Malamai suka ce wannan abu ya ba da tsoro. Ƙaunar zur, Allah ya gwama shi da shirka da bautan gumaka ba a guri ɗaya ba kawai. Da Allah subhanahu wata'ala yake magana a suratul an'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq ولا ذلكم وصاكم به.
ذلكم وصاكم قل إنما حرم ربي
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Kaga kaulin zur kenan. Kaga a can ma an ce wa an tushriku billahi, kar Allah ya hada shirka da faɗin maganar da mutum bai da ilimi akan ta. Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Anan ma sai Allah subhanahu wataala ya ce fajtanibu rijsa minal awthani, sai ce wajtanibu qawla zur, ku nisanci qawla zur. Qawla zur shine shaci faɗi, shaci faɗi ko akan ƴan uwanku, shaci faɗi ko akan wasu mutane, shaci faɗi ko waɗanda ake magana akan su don hasada, shaci faɗi ko wasu maganganu kawai. Amma yau mun saba da ƙaunar zu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana razanar da sahabbai, yana ce musu, shin ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, shin in ba ku labari da mafi girman zunubi? Sai ya ce al-ishraku billah, na farko shirka da Allah. Na biyu sai ya ce wa uququl walidain, mutum yana tare da iyayensa ya ƙyale su, baya musu biyayya, duk abin da suka faɗa ba shi yake yi ba, bayan sun rasu baya musu addu'a. Huququl walidain kenan, aqul lil walidain, wannan da wuya ya shiga aljanna, Allah ya kiyaye. Sai ya ce ala wa qaulaz zur, suka ce yana kishingide ya faɗi wa'incan guda biyun, al ishraku billah yana kishingide ya faɗa, ya ce wa uququl walidain, amma da ya zo qaulaz zur ya ce yana kishingide, fa kana muttaki'an, sai fa jalasa, sai ya tashi ya zauna yana cewa ala wa qaulaz zur, ala wa qaulaz, ya rinka maimaitawa sai da ya faɗe ta sau uku. Qaulaz zur shine haka kawai a kawo ma labari, ko a ce maka malam wane, ko a ce maka allaji wane, ko a ce maka wane, ce oh haka yake, eh kai ma ka je can ka faɗa, wancan ma ya je can ya faɗa. Wasu a ɗauko gidan wani mutum a yi ta labari akan gidan mutumin, ƙarya kawai, ba wanda ya shiga gidan ya gani, ba wanda ya taɓa rayuwa ya gani, ba wanda ya akan haka za a gina a ta ɗiba. Sai dai wanda duk aka yi haka a kansa, aka rubu a kansa ake magana, to ya tabbata zai samu kankarewan zunubi. Saboda da wannan ne in Allah ya so bawansa wani sa'i sai magana ta yi ca a kansa, duk gari kawai wannan magana za a yi ta yi ca a kansa, sau Allah ya so shi da daraja. Watakila akwai zunuban da ya yi sai Allah ne sai ta hanyar kankare masa su ne wa'innan. Wancan ma ya ce kaza, yadda ka san wahayi na shaidan, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim li yujadilukum. Mu ma haka muka ji, kai wannan magana in ba gaskiya ba ne ba za a rinka faɗa ba. Wannan ma ya ce in ba gaskiya ba ne, kai yadda na ji wannan magana da gaske ne, wancan ma ce da gaske ne, wancan ma ce da gaske ne. Kaulin zur kenan. Ka je ka tabbatar haka aka yi, ka tabbatar haka shagonsa yake, ka tabbatar haka gidansa yake, ka tabbatar haka ɗabi'arsa take, ka tabbatar haka iyalansa suke, ka je ka bincika ka gani haka ne, ka zauna da su, ko dai kawai magana. Zaka mutane suna tare da mutane, Kaman da gaske su yi sahu su yi sallah, wani sai ma su yi sallah a bayanka, amma ina, in aka tashi magana fatattakewa ne kawai. Don haka ƙaunar zur shi za in an haɗu ranar tashin alkiyama, mutane za su yi mamakin juna. Za a tsaya ranar tashin alkiyama, wannan za ka ga kamar yana ma ladabi a duniya, amma kuna faɗa da shi ranar tashin alkiyama a gaban Allah. Ya ce, "Ya Allah, ba ni ladana da ya faɗa a guri kaza ma ya faɗa, a cikin GSU ma ya faɗa, a can ma ya faɗa, a waje ma ya faɗa, a unguwar mu Herwagana ma ya faɗa, Fantami ma ya faɗa, a Bolari ma ya faɗa, a Jeka da Bari ya faɗa. Ya Allah, a kwato mu da zai je na cewa, wane yanzu kai haka zaka mun? Ya ce, eh, thumma innakum inda rabbikum yawmal qiyamati, thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Ranar tashin alkiyama sai kun yi kusuma da juna. Amma a duniya ga kunan kaman da gaske, ashe ladabin kura ne. Allah ya sauke. Don haka wajtanibu qawla zur. In baka san magana gaskiya ba akan mutum ko akan mutane ko akan wani bawan Allah ko akan wani abu, in baka san gaskiya ba kar ka faɗa. Kuma ko ka san gaskiya ne, in ba maslaha ba ne ta dole, kar ka faɗa. Kuma ko ka san gaskiya ne, in za ta iya taɓa mutuncinsa, ka yi haƙuri, don ba dole ba ne sai ka faɗa. To balle baka da tabbas, baka da hujja, inda za a tsaye da kai a ce, me gaskiyar abun da ka faɗan nan? To ni ma haka na ji ake faɗa, shine hujjanka. To haka za ka je ka gaya wa Allah. Da haka ƙaunar zur ana gwama shi da bautar gumaka, ana gwama shi da shirka. Don me? Don girmansa. An yi wannan har a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar zur aka yi, aka yi ƙaunar zur don a taɓa addinin musulunci, a soki da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a iya cewa manzon Allah makareci ba ne ba, kowa ba zai yadda ba. Ba za a iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ha'inci ba ne, kowa ba zai yadda ba. Ba za a iya cewa kaza ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya riga ya fi ƙarfin kowa. Sai aka ce to bari a zagaya, sai aka je gidansa, sai aka ce iyalinsa ta yi fasikanci. Yanzu in aka samu da gaske iyalinsa ta yi fasikanci, bai taɓa mutuncinsa ba. Amma a fito fili a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fasikanci, akwai wanda zai yadda? Ko kafiri ba zai yadda ba. To amma sai aka zagaya ta gidansa. To irin wannan yana faruwa. Wani sai a zagaya ta ɗan mutum in ana so a soke shi, wani sai a zagaya ta matar mutum in ana so a soke shi, wani sai a zagaya ta sana'ar mutum in ana so a soke shi. Duk wa'innan abubuwan akwai su. Hasada kala kala suna nan, munafirci kala kala suna nan. Sai dai wanda ya tsaya domin Allah, Allah subhanahu wataala zai kare shi kuma zai kankare masa zunubai akan abun da ake faɗa. Mutane za su haɗu a gaban Allah su yi mamakin juna. Allah subhanahu wataala ya tsere da mu. Allah ta fajtanibu rijsa minal awthani. Wannan minan din min albayaniya ce, ba min at-tabaidiyya ba. Fajtanibu rijsa minal awthani, ku nisanci kazanta ta bautar gumaka gaba ɗayansu. Duk wani gunki da za a bautawa, ku nisance shi. Shine ma'anar min a nan. Ba ana nufin minal authani sashin gumaka ba, kamar yadda wasu suke fassara Qur'ani da ganin dama da son zuciya. Suka ce wai Allah subhanahu wataala ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina, wai ai waɗanda za su samu nasara za su shiga aljanna daga cikin sahabbai, ai ba duka ba ne, minal muhajirina, wai wasu ne daga cikin muhajirai. Yana fassara wai don ya soki sahabbai, ya ɗauka can tabaidiyya ce. Wannan ba min tabaidiyya ba ne. Minal muhajirin wal ansari, kaf din muhajirai da Ansarawa, haka wannan min din take nufi, saboda min bayaniya ne. In ka ce min tabaidiyya ne, to ya za ka yi da wannan min din? Fajtanibu rijsa, fajtanibu rijsa minal awthani, kana nufin sashin gumaka za a nisanta a bar sashi? Ha, to kaf ne bayaniya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati, sai ce minhum. Wannan ba min tab'idiyya bace, min bayaniya ce. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum, gaba ɗayan su ɗan abunan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗayan su ɗan aljanna ne. In ƙari kake so, Allah subhanahu wataala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Alladhina anfaqu min qablu wa qatalu su ne sahabbai as-sabiquna al-awwaluna, da waɗanda suke ahlu Badar da ahlu Uhud da ahlu bai'atir Ridwan. Ahlu bai'atir Ridwan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'una tahta shajara. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulun nara ahadun bai'a tahta shajara.
Su 400,000 ne a wannan gurin, duka su ‘yan aljanna ne, gaba ɗaya sahabbai ‘yan aljanna ne. Me yake ƙara tabbatarwa? Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Wallahu ta'ala alam. Saboda wani ya dan taba ya ce wai minhum yana ta abun nan ne, shi yasa ake ƙara bayani a matsayin almajiran tafsiri.
Allah ya saka.
Alhamdulillah, Allah ya kyakkyawar sakayya, Allah ya ba mu ikon fahimta da kuma aiki da abin da ake karantar da mu. Akwai masu neman addu'o'i da yawa. Wasu da wanda ya ce a yi masa addu'a, malam yana roƙon malam da yan uwa ya sallama, a yi masa addu'a Allah ya ba shi jari sannan ya ba shi saka gidan zama mallakarsa, da kuma wanda yake neman promotion a inda yake aiki shekara 12 suna tsaye a waje ɗaya ba promotion, masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi musu promotion. Sannan da wanda yake neman arziki da kuma hajji